Uba Abdullahi.
Sunana Comrade Dr. Awal Abdullahi Aliyu, a president na Northern Consensus Movement, wato ƙungiyar ittifaƙin Arewa a muke kiranta da Hausa. Ita Northern Consensus Movement kungiyoyi ne guda 75 daga Arewa da 'yan kasuwa da suka haɗu muka yi forming ɗinta.
Ya kuke kallon wannan al'amari na yadda wasu sassa na ƙasar nan suke neman su ɓalle to su zama ƙasa mai cin gashin kansu bisa harka kamar a iya ta kabilanci?
To, mu abin da muke kallon shi shine ko yaya ta bare ma sha nemo a wurinmu. A arewacin Najeriya hangen da ake yi, in ka dubi tarihi zai nuna maka cewa arewar ce da ita arewar aka gina Najeriya kanta. Don haka yau don wasu suna tunanin cewa suna so su balle aka balle din, arewa za ta iya zama akan kafafunta daram kuma ba tare da an fuskanci matsaloli ba. Eh, yes, inda ka samu sabuwar ƙasa za ka fuskanci matsaloli na ƙasar, amma ina tabbatar maka arewa za ta iya juriya. Amma bayan nan tunanin raba ƙasa ba abu ne na wasa ba. Tarihi ya nuna duk inda aka yi yunkurin raba ƙasa ko kuma aka yi yunkurin ɓallewa daga cikin ƙasa, lalle abubuwa guda uku suna faruwa. Na farko, ana yin asarar rayuka domin sai an yi yaƙi. Na biyu, ana yin asarar dukiyoyi. Sannan na uku, ba abu ne da ake fara shi yau a gama shi yau ko a gama shi gobe ba. Duk inda aka yi yunkurin ɓallewa, ita uwar ƙasar za ta tabbatar da cewa hakan bai faru ba. Wasu ƙasashen duniya da take maƙwabtaka ko kuma take hudda da su za ta ƙoƙarin kawo musu gudunmuwa don ganin hakan bai faruwa. Da haka abu ne da zai ɗauki lokaci mai tsawo ana kashe-kashe, ana bannan dukiyoyi, ana rigingimu kafin ma in zai yiwu yiwu. Wani abu ne wanda ya san sirrin ko yaƙi ko ya san sirrin abubuwan da suka faru a wasu ƙasashe na yunkurin ɓallewa ko raba ƙasa, to zai ce maka abu ne wanda zai yi wahalar gaske kafin ya yiwu, kuma zai ɗauki lokaci mai tsawon gaske kafin a iya aiwatar da shi. Amma in an ce rabawar za a yi, falillahi alhamdu, yana tabbatar maka da cewa arewacin Najeriya za ta zauna akan kafafunta ko da an raba ƙasar. Bari baka wani misali guda ɗaya. Ba da daɗewa ba kungiyoyi sun fito an yi zanga-zangar rashin kai abinci kudancin Najeriya. Wannan kawai ya kusan durkusar da mutanen kudanci saboda abin ya yi tasirin ƙwarai da gaske, kuma duka-duka kwana 5 aka ɗauka ana yi. Amma tasirin da ya yi ba sai da ya kai ga abin da ake sayarwa naira 2,000 ko 3,000, sai da ya kai 37,000 a kudanci. Haka wannan an sayi rago 1,100,000 a Legas, an sayi kansa banda kafafun ba tare da cin ba naira 800,000 a Legas a wannan lokacin cikin kwana 5 da aka yi wannan zanga-zangar rashin kai abinci. To idan ka ce za ka raba ƙasar, za a yanke har duk wata hadda, rigingimu za su shigo ciki, matsalar gaske ne zai addabi al'ummar da ke cikin ƙasa. Da haka ba abu ne na wasa ba, ba kuma abu ne mai sauƙi ba. In ka bar ni, duk lokacin da shekarar zaɓe ta gabato, duk gwamnatin da aka zaɓa ta shekara 2, idan za a shiga shekara ta uku, tarihin siyasar Najeriya ya nuna cewa kakan samu irin wannan tashin tashina da irin wannan maganganun za ta balle, za a ba mu mulki, za a kowane ɓangare yana yi domin ya jawo ɗaya ɓangaren ya amince da shi, ko kuma gwamnati ta ba da dama ta saurari wancan ɓangaren domin za su nemi gwamnati ta zauna da su. To me kuke so? Sai su ce a to mu yanzu abin da muke sai dai a ba mu kujerar shugaban kasa, ko a ba mu kujerar mataimakin shugaban kasa, ko kuma za a yi mana sakataren gwamnati, ko kuma za a ba mu shugaban majalisar dattawa, ko wani abu mai kama da haka.
Wato irin abin da ake cewa a tauna tsakuwa.
Aya ta ji tsoro. To shine abin da waɗannan ɓangarorin da suke cewa za su balle din suke yi a yanzu. Ƙoƙarin da suke, kamar na ce maka, a tsorata gwamnati, a tsorata 'yan ƙasa, tunda ita gwamnati har kullum so take a zauna lafiya. Sai ta nemi wannan ɓangaren da suka ce za su balle su zo a tattauna me kuke so. Wannan shine abin da yasa kake jin waɗannan bangarori suna wannan barazanar ɓallewa da sauransu. Kamar na ba da misali, a ƙasashe da yawa a nan kurkusa, idan ka ɗauki Sudan, South Sudan da Eastern Sudan, zaka tadda cewa kafin a yi an ɗauki sama da shekara 10 ana yaƙi, ana kashe-kashe, ana ɓannatar da dukiyoyi akan maganar raba Sudan. Da aka zo aka raba kan kuma Northern Sudan, zaka tadda yau tana zaune lafiya, amma da Eastern Sudan ɗin har gobe yaƙi ake yi, ana kashe juna, ba a zauna lafiya ba. To waɗanda suke yunƙurin raba Najeriya ko suke so a raba, Allah ya kiyaye da haka zai faru. Ina tabbatar maka arewacin Najeriya za ta zauna lafiya, amma sauran ɓangarorin ana yin hakan zaka tadda an dinga ɓallewa kenan, kamar abin da aka yi a Rasha a wannan lokacin. Wannan ta ɓalle daga nan, wannan ce ita ma kanta take so. Bari maka misali, ka ɗauki Inyamurai da South East da South South. Idan da a ce za a balle shi kenan, a ce ta kaddara za a yi ƙasa uku: arewa, ɓangaren Yarbawa, Inyamurai da 'yan South South. To ana yin wannan, Inyamurai da South South za su raba gari, su kansu tsakanin Inyamuran a jihohin su za su raba gari. A jihohin Yarbawa zancen nake da kai ya rabu biyu yanzu haka. Akwai ɓangaren Sunday Igboho, Akwai ɓangaren Gani Adams. Kuma a gwamnonin akwai masu goyawa Sunday Igboho baya, akwai masu goyawa Gani Adams baya. Kaga su kansu sun rabu biyu. So kace kace za a yi da kasan, abu ne wanda ba zai yiwu ba, barazana ce kawai. Kuma har gobe har jibi Bayarabe ba zai taba yadda ya aiki da Inyamuri, ko kuma Inyamuri ba zai taba yadda da Bayarabe ba sanya, domin an yi haka lokacin da aka yi yaƙin basasa. Akwai magana da shugaban Muhammadu Buhari ya yi sati 2 da suka wuce, ya ce Najeriya ta fi cancanta a ci gaba saboda ƙasa ɗaya ne, al'umma ɗaya. Kuma martaba da kima da ƙarfin da Najeriya take tunanin tana da shi ya dogara ne akan kasancewar mu gaba ɗaya. Muddin aka ce za a raba ƙasar nan, to ƙasar za ta bararraje, har ta Benin Republic sai ta fi kowane ɓangaren da za a raba din daraja da kima da martaba a idan duniya. Kaga kenan an kacacce da kasan, an lalata ta, sannan abun bai yi tasiri ba. Kamar yadda na ce, idan ka ɓangare ka ce South East da South South, ka haɗe suka ce ka masa ƙasa guda, ba za su yi wata guda ba bayan kasancewar su ƙasa guda za su fara neman rabawa. Sannan su kansu Inyamuran, kamar yadda ka faɗa, Inyamurin Imo yana kallon Inyamurin Abia kamar wato fake.